Mu ta faɗo wani yanayi, ana zaman lafiya. Bugu da ƙari, gabas da yamma abinci bai samuwa.
Ƙasar mu ta faɗa wani yanayi, ana zaman lafiya. Bugu da ƙari, gabas da yamma abinci bai samuwa.
To, salamu alaikum Alhaji, barka da rana, barka da shigowa cikin wannan shiri da muke tattauna akan yanayin da ƙasa ta shiga. To jama'a, a cikin Najeriya mun shiga wani yanayi na food insecurity, wato rashin tsaro na abincin da al'umma za su ci. Ta kai ga wasu ba sa iya cin abinci sau biyu a rana, wasu ma ba sa iya ci sau ɗaya a rana, wasu ma sun gudu sun bar iyalansu. Har ta kai ga akwai wani mutum da muke hirarsa a wannan shirin cewa ma ya sallama da matarsa ne, ya sayar da duk jarurrukansa, ya ba ta kuɗi, ya ce idan ya wuce shekarun da shari'a ta ce a rubuta mace gaiba, to kawai ta ce a rubuta mata gaiba ta aure, amma gida gashi nan gidansa ne, ya ba ta jari. To a ganin ka Alhaji, da gaske an shiga wannan mafi tsananin, wato ainihin rashin tsaro na abincin da al'umma za su ci a Najeriya, ko kuwa ba a shiga ba?
Wa alaikas salam wa rahmatullah. Da farko dai maganar da ka faɗa, eh lalle wannan magana, yanayin da ake ciki ya wuce yanda ma jama'a suke tunani. Saboda ni a kusa da ni zan ce akwai wata yarinya da yaro ƙarami, wanda ita yarinya bata fi 'yar shekara 3 ba, shi kuma wan bai fi ɗan shekara 5 ba. Suka zo suna wan da yarinya suka fito, da suka fito sai suke neman taimako na rayuwa, tsanani, ba abinci, iyayen ma sun sallama su. Wannan yasa yaron ya fito yake neman wa yarinyar nan taimako. Da suka zo suna neman taimako, wani ya musu bara, suka yi bara ga wani, da suka yi bara ya ɗauko ₦50 ya basu. Abun mamaki shine yaron haka ya ruga da gudu ya tafi shago dan ya siya mata gari. Da ya je, ashe akwai ko ₦100 na jikinsa, ya haɗa ya ce a bashi gari da siga. Mai shagon nan ganin wannan abun ya yi mamaki, ya ƙara masa ba na kuɗinsa ya bashi ba. Haka yaron ya fito ya jiƙa garin. Wallahi abin mamaki, yana ba yarinyar nan ƙanwar tasa da suke tare, tana kwance dama, ya bata tana sha tana sha. Wallahi da ciki ya ɗauka kawai sai amai. Wanda ya basu wannan taimakon shine ya hango yarinyar, ya zo, dama yana sa musu ido, ya zo suka ɗau yarinyar zuwa asibiti. Ana zuwa asibiti likitoci suka kama shi da faɗa, ya ce a'a, ku ba ta assistant na gaggawa saboda ba wannan ne ya kawo ni ba. Likita ya sa mata yarinyar nan, in fact sai da ta sha leda 3 na ruwa. Da ta sha leda 3 na ruwa, bayan haka sannan wannan bawan Allah yake wa wannan likitan bayani cewar wannan yarinyar da yayanta bara suka fito suke neman abin da za su ci. To wani malami ma yake faɗa, yake cewa a wannan ƙasar tamu in mutum ya samu yana cin abinci sau biyu a rana, ba fa maganan mai daɗi ba, ba maganan mai gina jiki ba, a'a, sau biyu a rana, to wannan mai arziki ne. Abinci a wannan yanayi da aka shiga, abinci fa sau biyu, ba a maganan mai daɗi, ba a maganan nama, ba a maganan vitamin, ba a maganan protein, ka ci kawai, ci kar ka mutu. In dai har ka samu sau biyu a rana, to kai mai arziki ne. Shugabanni ya kamata ku duba yanayin da al'umma suke ciki, domin ku Allah ya bawa amanar al'umma, kuma ranar alƙiyama Allah zai tashe ku. Domin hadisin manzo Allah ya zo sallallahu alaihi wasallam yana cewa shugaba zai zo da ɗauri farfajiyar alƙiyama, adalcinsa ne kaɗai zai warware shi. To don haka al'umma, shugabanni ya kamata ku duba wannan abin da al'umma suke ciki, ku duba, kuma kun sani kuna da wakilai, kuma ku kuka ƙirƙiro abubuwan da suka sa al'umma cikin wannan yanayi. Don haka ya kamata ku janye wa al'umma.
Yawwa, to dama ita ce tambaya ta gaba, cewa a ganin ka to me ya janyo wannan rashin tsaro na abincin da jama'a suka shiga a Najeriya a wannan yanayi, menene ya janyo a ganin ka?
To wannan abin ai na fara taɓa shi, amma dai abu biyu ne. Na farko, gwamnati ta kawo wasu tsare-tsare da suka sa al'umma. Na biyu kuma security. Security ya sa jihohinmu na arewa da ƙauyukanmu ba a yin noma saboda bandits da kidnappers. To wannan abin shi ya jawo. Sannan kuma na farko da na faɗa, tsare-tsaren gwamnati na cire harajai, na ƙarin harajai da aka sa, wannan ya ba da gudunmawa sosai. In kuma na biyun kuma shine wannan magana da na harkar security. Al'umma garuruwa da yawa sun tashi, al'umma garuruwa da yawa noma ya gagare su, al'umma abinci ya gagare su. To don haka hukuma ita ke da alhaki na ta cire Ko ta duba ta ga me ya kamata ta yi wa al'umma, wanda dama hakkinta ne. Shi mulki in ka same shi, to ya kamata dama ka karɓi mulki da cewar za ka yi amana, za ka kula da lafiyar mutane da rayukansu da dukiyarsu. To yanzu dai shugabanni ya kamata ku duba mana wannan yanayi da al'umma muke ciki na ƙasa gaba ɗaya, ba kuma iya arewa ba har kudu. Food security da ake faɗa, to gwamnati ta ƙi ta ɗau mataki, ta yi magana za ta ɗau emergency akan abinci, amma har yanzu dai talaka bai gani a ƙasa ba. Yawwa, talaka bai gani a ƙasa ba.
To baka ganin shi kuma kamar janye tallafi a ciki akan fetur, janye tallafi akan jami'o'i, janye tallafi akan taki, janye tallafi akan kusan duk abubuwan da ake social infrastructure na al'umma, shi ma baka ganin ya ƙara ta'azzara abun?
Eh, gaskiya ne. To ai magana ma ta farko ita ce wannan tallafin man. Tallafin mai wanda ma baya zuwa makaranta, mutumin ƙauye wanda bai je aji ba ma, to shi ma ya taɓa shi. Wannan kuma na biyu da ka faɗa, tallafi akan karatu, to shi ma wannan abun shi ma ya taɓa al'umma, saboda ɗan talaka ne ma ake karatu ya fi ƙarfinsa a Najeriya. In kuwa aka ce babu karatu, to al'umma za su zama randomly, kuma komai crime zai iya ƙaruwa ta ko'ina. Tunda ya daina karatu baya komai, to don haka tunaninsa zai canza. In tunaninsa ya canza kuwa, to domin ko a gida ne in baka yi engaging ɗin yaronka ba, to zai yi engaging ɗin kansa, wanda zai feedback ya dawo kanka da al'umma gaba ɗaya. To ya kamata hukuma su duba wannan abin. Wannan tallafin mai da aka cire shine ummul aba'is, domin wani baya karatu amma tallafin man nan yana isar da shi. Hukuma ko in ce gwamnati ta yi ikirarin cewar wasu tsirari ne suke cin tallafin mai, ashe al'umma ne gaba ɗaya mu 'yan Najeriya mu muke cin tallafin mai. Sai da aka cire sai muka gane, domin duk abin da kake siyan sa ₦5 ya koma ₦50, an samu ƙarin ₦45. To wace ƙasa ce in ba Najeriya ba da ɗan Najeriya da talaka yake da haƙuri zai yarda da wannan yanayin? Magana ta gaskiya. Sannan a harkar karatu, 'ya'yan talakawa tuition fee da wa yake duk an ciccire shi. Wannan shine tallafi da yake taimakawa talaka da ɗan talaka, kuma su a shugabanninmu su sun mori wannan abin, amma mu yanzu sun cire mana shi. To wannan wace irin rayuwa ce? Ba sai wa al'umma adalci, magana ta gaskiya. Don haka ya kamata shugabanni ku duba maganar da na faɗa a baya. Allah yana tare da shugaba adali. Duk shugaban da ya matsa wa al'ummarsa, manzo Allah ya yi addu'a ya ce Allah ya matsa masa. To ya kamata mu duba wannan abin, ya kamata mu duba wannan abin.
To baka ganin kuma kamar tsarin gwamnati na karya naira, tsarin gwamnati na karya naira wanda ya zamanto tun da ƙasar ba ma production ɗin komai, daidai da noma da muke ba ma production yanzu saboda matsalar insecurity. To sai ya zamanto shi kuma abin da ake shigo da shi da dala ake siya, an karya naira, sai ya zamanto duk wanda abin da za a shigo da shi, za a shigo da shi ne da tsada. In an shigo da shi da tsada saboda akwai naira ta karye, dala ta ƙara tsada, to wannan abin kamar yana ƙara gallaza wa al'umma abin da za su siya. Ya kake gani ta wannan fuskar?
Eh, gaskiya ne, ka tashe ne, domin daga harkar subsidy sai dala. Gwamnati ta karya dala saboda naira, I mean naira, saboda foreigners su shigo su kafa kamfanonuwa kamar yadda aka ce policies ɗin kenan. To amma shi ɗan ƙasa ba a dube shi ba. Duk abin da tunda masana'antunmu ba sa aiki, sannan kuma abun da muke fitarwa baya wadatar da mu. To don haka 'yan kasuwa, ni yanzu a matsayina ni ɗan kasuwa ne, ina harkar provision. Harkar provision, duk abin da ka siyo ₦500, goben ka koma za a ce 800. To kaga capital ɗinka kullum ƙasa yake, ga buƙatu, ga transport, dala ta shiga, domin wannan man ma da dala ake shigo da shi. To don haka gwamnatin nan ma, policies ɗin gwamnati shi ya ƙara sa talaka a cikin wani yanayi na wanda ya kamata gwamnati ta janye wannan tsare-tsaren nata da ta sa al'umma. Amma dala ita ce ummul aba'is. In aka cire tallafin mai na farko, dala ita ce ta biyu, domin dala duk abin da kake sayarwa dala ya taɓa shi, domin da dala ake siyo shi. In ma a gida ake yin abin, sai an shigo da Raw material. Raw material ɗin nan in dala ake ɗaukansa. To ya kamata harkar dala ma a saka wa naira mara ta yi fitsari. Naira a sakan mata dama, a sakan wa 'yan kasuwanmu dama, sannan kamfanonuwanmu a ba su dama su yi aiki, a tallafa musu da kuɗaɗe a dinga production, saboda shi ne talaka zai samu subsidy. Ta nan ma an cire mana subsidy ta harkar kasuwanci gaba ɗaya, gwamnati ta cire subsidy. Ga harkar wuta, nan ma gwamnati ta cire subsidy na ƙarin kuɗin wuta da ta yi. Unit in kana siyan sa ₦7, yanzu ya koma ₦30. To wannan manufacturers ɗin da muke da su duk da wannan suke using. Ga gas ya ƙara kuɗi. To ina talakan Najeriya zai sa kansa? Ya kamata hukuma ku duba wannan abubuwan.
To kana ganin waɗannan duk sun taimaka wurin samar da wato rashin tsaro na abincin da al'umma za su ci?
Gaskiya ne, wannan ma shine abin da ya sa, domin hatta waɗanda suke 'yan middle, za a ce masu arziki, suna middle class, suna in su ma yanzu barazanar yanayi na ƙasa ya sa su ba sa iya taimakawa al'umma, saboda su ma suna hangowa cewar duk mai jari, akwai wanda na yi magana da shi ya ce min duk mai jarin miliyan 100 a yanzu to a ya zama abin tausayi. Me abin tausayi? Wannan kayan da yake siya yake sayarwa, to jarin nasa ba zai siya masa ba. To don haka yana cikin barazana. Don wannan yanayin yasa taimako yake nema ya karanci.
An karya shi.
An karya shi saboda darajar naira ta karye. Don haka al'umma yanzu mai shi ma tsoro yake, mara shi kuma ya ƙara ƙarewa. Don haka ya kamata a duba wannan abun.
To a ganinka a gurguje cikin kalma ɗaya ko biyu, me za a yi wannan rashin tsaro na abinci da al'umma suke fama da shi? Menene za a yi ya zamanto an gyara wannan yanayi da muke ciki, emergency na gaggawa?
Eh to, kamar yadda ka faɗa, emergency da sauri kenan da Hausa. To shine gwamnati ta cire waɗannan tsare-tsaren nata guda biyu zuwa uku. Na farko, ta cire maganar cire subsidy ta dawo da shi. Na biyu, dala a karya ta. Na uku, harkar wuta shi ma a subsidy da aka cire mata ita ma a dawo da ita, saboda shine masana'antu ƙananu da manya za su abin nan, za su yi manufacturing na kayayyaki har ma su ebi al'ummar mu aiki. Amma da zarar an ce ƙananun kamfanonuwa, ko in ce masana'antu da kamfanonuwa ba sa aiki, to dole zaman banza zai yawa. Wannan abu guda uku ya kamata gwamnati ta duba su, ta ba wa al'umma priority akan wannan abun.
To Alhaji, muna godiya. Idan Allah ya sa akwai wasu ɓangarori da muka ga ya kamata mu ƙara samun dama a zo a buɗa mana na bayananka, in yanayi ya yi, da fatan za a amsa mana gayyatar mu zo a ƙara buɗa mana. Mun gode.
To shikenan, ni ma godiya nake. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ƙasar mu ta faɗo wani yanayi ana zaman lafiya. Bugu da ƙari gabas da yamma abinci bai samuwa.
Ƙasar mu ta faɗa wani yanayi ana zaman lafiya. Bugu da ƙari gabas da yamma.